Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan sanda da su gudanar da cikakken bincike dangane da zaɓen gwamna da aka yi a jihar Adamawa. Hukumar kula da gidan gyaran hali a Najeriya ta ce ana samun ƙaruwar mutanen da aka yanke hukuncin kisa a ƙasar, yayin da mutanen a yanzu suka haura sama da 3,000. Ma'aikatan jiragen sama a Najeriya sun yi barazanar tafiya yajin aiki bayan baiwa gwamnatin tarayya wa'adin mako guda. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kori wani jami'inta da ya hallaka wani ɗan kasuwa akan ƙin bashi cin hancin ₦100. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV ne yau Laraba 28 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilun shekarar 2023 miladiya. Da fara kwanan labaran ku saurara yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun sha ruwa lafiya. Zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jami'an 'yan sanda da su gudanar da cikakken bincike dangane da zaɓen da aka gudanar a jihar Adamawa. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a yau Laraba. A sanarwar ya buƙaci dukkanin mutanen da suka yi nasara a zaɓen da aka kammala makon jiya da su haɗa hannu domin samar da ci gaba a ƙasar. Sai dai duk da taya murna da ya yi ga mutanen da suka yi nasara a zaɓen cike gurbi, Tinubu ya buƙaci 'yan sanda da su gudanar da cikakken bincike akan wato zaɓen gwamna da aka yi a jihar Adamawa sakamakon rudanin da ya dabaibaye shi. Idan ba a manta ba, an sanar da sakamakon zaɓen gwamna a jihar Adamawa, sai dai daga bisani hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke sakamakon da aka ayyana tare da dakatar da shugaban hukumar na jihar. Akwai zarge-zarge da dama da suka dabaibaye zaɓen, wanda hakan ya sa aka sauya wasu shugabannin jami'an hukumomi tare da gayyatar wasu domin jin bahasi a dangane da hakan. Hukumar kula da gidan gyaran hali a Najeriya NCS ta ce akalla mutane 3,298 aka yanke hukuncin kisa daga cikin gidajen ajiya da gyaran hali na faɗin ƙasar. Mai magana da yawun hukumar na ƙasa Abubakar Umar shine ya bayyana haka yau yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce adadin mutanen ya ƙaru ne sakamakon ba a saurin zartar da hukuncin kisan a bayan yanke hukunci. Ya ƙara da cewa daga cikin mutanen da aka yanke hukuncin kisa akwai waɗanda suka shafe shekaru 15 ba a zartar da hukuncin ba. Sannan mafi yawa daga cikinsu akwai waɗanda aka samu da aikata kisan kai, fashi da makami da sauran aikata ta'addanci. Hukumar ta buƙaci gwamnonin Najeriya da su gaggauta sanya hannu domin ganin an zartar da hukuncin ga waɗanda suka aikata laifukan. Rahotanni daga jihar Nasarawa na nuni da cewar wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da direban mataimakin gwamnan jihar. An yi garkuwa da Daniel Ogoshi a gidan abokinsa da misalin ƙarfe 9:30 na daren jiya Talata. Yan uwan Daniel sun tabbatar da cewar an yi garkuwa da shi ne a daren jiya. Mataimakin gwamnan jihar Nasarawa Emmanuel Ema ya tabbatar da haka, wanda ya ce ya samu labarin faruwar hakan. Ko a ɓangaren 'yan sanda sun tabbatar da yin garkuwa da direban mataimakin gwamnan kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ramhan Sule shaida. Sai dai ya ce zai bayar da cikakken bayani ga 'yan jarida bayan tattara bayanai dangane da abin da ya faru. Har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari, maharan ba su tuntuɓi iyalan direban ko akwai abin da suke buƙata kafin sakinsa ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwa kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Twitter @matashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kiran mu kai tsaye akan labarai da shirye-shiryen mu da muke kawo muku, ko babu labarin abin da yake faruwa akan wato a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista a kan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ma'aikatan jiragen sama a Najeriya sun yi barazanar tsunduma yajin aikin sai babu ta gani muddin ba a cika musu burinsu ba. Sakataren ƙungiyar ƙwararrun matuƙa jirgin sama, Comrade Abdulrazak Sa'idu, shine ya shaida haka. Yana mai tabbatar da cewar a shirye suke domin dakatar da duk wata harkar sufurin jiragen sama a Najeriya. Gamayyar ma'aikatar wato ita ce ta ɗauki matakin tsunduma yajin aikin bayan shafe shekara da shekaru ba a biya su alawus alawus da aka yi musu alkawari ba. Duk da gwamnatin tarayyar ta buƙaci zama da su tare da buƙatar janye yajin aikin gargaɗi da suka yi, sai dai sun koka akan cewar ba a zauna da su ba balle jin buƙatunsu da ke ɗauke da su. Ma'aikatan filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Abuja sun yi yajin aikin gargaɗi tare da zanga-zanga a ranar Talata. Sannan sun baiwa gwamnati mako guda domin ganin a ta saurare su tare da cika musu burinsu, ko kuwa su tafi yajin aikin daga dukkanin tashoshin jiragen sama na faɗin ƙasar. Zababben gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya karɓi shaidar lashe zaɓensa a yau Laraba. Fintiri ya lashe zaɓen gwamna a karo na biyu da ƙuri'a sama da 400,000 a jihar. Sai dai an samu rudani a zaɓen yayin da tsohon shugaban hukumar zaɓe na jihar ya ayyana Aisha Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamna a jihar. Daga bisani hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta dakatar da faɗar sakamakon tare da dakatar da shugaban hukumar. An ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen gwamnan a jiya Talata, kuma alƙalin wato kuma hukumar ta tabbatar da sanar da Ahmad Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. An baiwa Ahmad Fintiri shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar a shalkwatar hukumar INEC da ke babban birnin tarayya Abuja. Daga jihar Delta kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta kori wani jami'in ɗan sanda bayan hallaka wani ɗan kasuwa akan hana shi cin hancin ₦100. An kori Obi Ebri mai kimanin mai wato mai mukamin inspector bayan hallaka wani ɗan kasuwa mai suna Onyeka Ibe. Al'amarin ya faru a ranar 5 ga watan wato Afrilun da muke ciki akan hanyar Ugbolu zuwa Illa a Asaba, babban birnin jihar. 'Yan sandan jihar sun samu tabbacin mutuwarsa ne bayan kai shi babban asibitin gwamnatin tarayya da ke Asaba. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ya tabbatar da korar jami'in a jiya Talata. A sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar ya fitar a jiya Talata, ya ce za su gurfanar da jami'in a gaban kotu a yau Laraba domin fuskantar tuhuma. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. Amur duka na abokanan aiki, Amar Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Sai an ku.